الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wasatu Abuja don gabatar da tafsiri zuwa ga iyaye mata a wasu daga cikin zababbun kwanaki, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, a yau za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayinsa da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah ya ba mu ikon karanta daidai a ƙur'ani da fassara daidai, kuma Allah ya mana gyaɗar dogo mu aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan addu'o'insu a waɗannan kwanaki ɗin. Dukkan wani abun da ya dame mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana. Abin da za mu iya, Allah ya sauwaƙe mana. Wanda ba za mu iya ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba a kansa. A jiya muka fara wannan tafsiri tare da iyaye mata. Kamar yadda muka saba kowace shekara, akan ɗauki sura ce ɗaya ko abin da ya kama da wannan ayi karatu a kanta. Jiya mun fara tafsiri na Suratul Mujadila, sura da ke bayanin mace da ke jayayya da mai gidanta. Ita ce Khawla bintu Tha'laba al-Ansariya radiyallahu anha da mijinta Aus bin Samit radiyallahu anhu. Wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi musamman na farkon wannan sura don ƙoƙarin bayyana mafita gare su. Suratul Mujadila sura ce ta 58 idan aka fara ƙirga surorin Ƙur'ani daga sama, wato daga Suratul Fatiha zuwa Baƙara zuwa Ali Imrana zuwa Nisa'i, za a iso kanta a samu ita ce ta 58. Adadin ayoyinta guda 22 ne. Baya ga wannan, sura ce madaniya, wato an saukar da sura ɗin gabanin fiyayyen halitta, afuwan, bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. In an ce makkiya, shine wanda aka saukar ƙablal hijira, ko da ko ba a cikin garin Makka ba ne, ta zama makkiya, wato yar Makka kenan, indigene ɗin Makka. Madaniya kuma wacce take ba'adal hijira, bayan an yi hijira, to sai a ce surar yar Madina ce, bi ma'ana indigene ɗin Madina ne, saboda an saukar da ita ba'ada hijirati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Makkata ilal Madina. To sai a ce wannan sura ɗin madaniya ne. So da haka wannan sura madaniya ne, ta sauka bayan an yi hijira. Mafhum? Tayyib. Kamar yadda muka bayyana jiya, mijinta mutum ne tace mai zuciya, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ya kawo hadithin cikin Musnad nasa, haka Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi ya cikin Sunan nasa, cewa ta ce mijinta mutum ne ke da zuciya sosai sosai. A me ke faruwa? Ya shigo gida sai ta ɗauko ta magana tare da shi, tana ɗaukowa sai ya fusata, sai ya ce "Anti alayya ka zahari ummi." Sai kwatanta ta da mahaifiyarsa cewa bayan iyalin nasa kamar bayan babarsa ne. Bisa ga al'adar jahiliya, Duk wanda ya making wannan magana din wa iyalinsa, to aurensu wato auren ya lalace. Duk wanda ya kwatanta iyalinsa da mahaifiya a wannan siffa din, ya ce ke kamar mahaifiya ne bayanta, to iya nufin shika ne. Amma a yanzu an saukar da izhari. Izhari hukuncinsa, idan mutum ya bi ɗaya bayan ɗaya, ko da mutum ya yi kuskure da insha Allahu ta'ala akwai mafita, shikan bai auku ba, amma dole sai mutum ya bi mataki na shari'a. A na biyu, in mun duba cikin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, juz'i na 20, haka littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, suka ce a yanzu idan mutum ya ce wa matarsa kawai ke wance kaman mahaifiyata kike ko kaman yata, za a tambaye shi yana nufin kamar mahaifiyarsa a wurin haramci, ko kuma iya nufin wurin ƙaunarsa da take yi ko mutunta shi da take yi. In ya ce a ƙauna da mutuntawa yake nufi, to auren bai lalace ba. Haka kuma in ya kwatanta ko da yarsa, ko mace ta kwatanta miji da babanta ko da ɗanta, in dai tana nufin kawai wajen caring ne da kuma ƙauna da yake mata, a nan bai ɓata aure. Amma in ya ce a'a, yana nufin ya haramtar da ita gare shi ne, ko iya nufin wajen haramci ne, ko ta tana nufin wajen haramci ne ta kwatanta ɗanta da miji da ainihin babanta, ko mijinta da babanta, to a nan sai a ce ka'ida sai an yi izhari, sai an bi mataki ɗaya bayan ɗaya. Mafhum? Tayyib. So da ya gaya mata wannan magana, bayan nan sai ya fita a gida. Yana fita a gida ya tafi wajen da suke meeting da abokanansa, sai ya da gida. Yana zuwa gida sai ya nemi mu'amala da ita na aure, ita kuma sai ta ki yadda. Ta ce me dalili? Ba zan yadda da kai ba har sai na san hukuncin Allah da manzansa cikin abin da ka faɗa ɗin nan. Ya yi ƙoƙarin kama ta da kokuwa, ta ce a lokacin ni budurwa ce, shi kuma tsoho ne. Bi ma'ana ita da sauran ƙarfinta, wato ita tana da sauran ƙarfi, shi kuma ya tsufa ya yamutse a lokacin take ganinsa. Ta ce don iya da rauni, radiyallahu an. Ta ce sai ya gagara ka da ni, ya gagara fin ƙarfina. Ta ce na shiga makwabta, na karɓi aron kaya, na rufe jikina, na wuce majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta kai mar complain, suka yi ta magana da fiyayyen halitta ɗaya bayan ɗaya, ta ce kaza, ya ce kaza, ta ce kaza, ya ce kaza, wanda Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin abin da kuke ta dialogue da kai da ita. Ta kai wa manzon Allah complain, ta ce mijinta iya da zuciya, yana tozarta ta, yana mata kaza da kaza. Annabi yana ba ta haƙuri, yana cewa ya Khawla, Ibnu ammiki shaykhun kabirun fattaqillaha fi. Yana ce haba yake Khawla, wannan faɗan baffanki ne, tsoho ne fa, ya manyanta, ki takawa a cikin sama, ki tausaya masa. Ta ce ina tausaya, amma abubuwan da yake yayi yawa. Manzon Allah a lokacin bai da wata mafita. Bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya saukar da waɗannan ayoyi: qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai saukar da waɗannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya don bayyana hukunci. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa suna magana nan da fiyayyen halitta, ta ce ya ce, na riski suna magana ma ba na jin me suke ji a gefen ɗaki na, amma ta ce har Allah ya ji maganar. Ta ce tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta tabbata gare shi. Har ya ji maganar sai sauko da mafita akan matsayinta da ita da mijinta. Sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kalle ta ya ce laqad anzalallahu azza wa jalla fiki wa fi sahibiki qur'anan. Yace Allah ya saukar a cikin al'amarinki da sahibinki, ya saukar da Qur'ani. Sai karanta mata waɗannan ayoyi: qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir alladhina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma kunna ummahatihim, har zuwa ƙarshen ayoyin da suke magana akan wannan. Wannan ke nuna mana wajibi mu zama masu haƙuri da juna, kuma dukkan kalma ta fushi bai dace miji ya gaya mata ba, kuma bai dace mace ta gaya wa mijinta ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Mun yi karatu a aya ta farko yau da ta biyu, yau za mu tashi akan aya ta uku insha Allahu ta'ala. Na'am.
والذين يظاهرون.
Na'am, aya ta uku.
نعم. فمن لم صح.
Walladhina yuzahiruna min nisa'ihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Walladhina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke haramtar da iyalansu gare su ta ɓangaren izhari, thumma ya'uduna lima qalu, sai kuma suka ɗaura niyyar komawa zuwa ga abin da suka aikata, bi ma'ana suke sha'awan su koma su kusanci iyalansu. Fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, za su yanta wuya na baiwa wacce take mai imani, min qabli, gabannin, an yatamassa, wato su shafi juna, gabannin su iya mu'amala da juna. Wannan alifun na ƙarshe na tasniya ne, wato gabannin ya zama sun iya kusantan juna, sun shafi jikin juna, babu makawa dole sai ya yanta wuya. Wannan shine mafita na farko ga duk wanda ya kwatanta iyalinsa da mamarsa kuma ya yi a fushi ne ta ɓangaren haramtarwa kansa ita. Idan yana buƙatan komawa ga iyali su ci gaba da mu'amala ta aure, wajibi ne a kansa sai ya yanta wuya. Mafhum? Zalikum tu'azuna bi, wannan ne ake muku wa'azi da shi. Wallahu, Allah, bima ta'amaluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun, masani ne kuma wanda ke ba da labari akan dukkan ayyukanku. Wannan aya na daga cikin jerin gwanan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya saukar don bayyana mafita cikin al'amarin Khawla bintu Tha'alaba da mijinta Aus bin Samit radiyallahu anhuma, cewa tun da yanzu yana sha'awar mijin ya koma zuwa ga iyalinsa, yana buƙatan gyara aurensu, babu makawa sai ya yanta wuya. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke yin izhari. Kalman izhar daga kalman azzaharu ne, zahar kuma shine gadon baya, kaman bayan mutum. To izhar ala wazani if'al iya nufin shine wanda ya kwatanta gadon bayan iyalinsa da mahaifiyarsa. Shi yasa ake ce yuzahiruna, wato waɗanda suke kwatanta bayan iyali da bayan mahaifiyar da ta haife su. Min nisa'ihim, daga cikin matansu, suka kwatanta bayan matan da matan bayan iyayensu. Thumma ya'uduna, sannan daga baya, ba'dal waqt, ya'uduna, suna komawa, lima qalu, zuwa ga abin da suka faɗa. Wato yayi tufka da warwara, shine thumma ya'uduna lima qalu. Ya kwatanta iyalin da mamarsa, sannan yanzu kuma yana buƙatan ya koma wurin iyalin don zaman aure da ita. To shine ya koma zuwa ga abin da ya yi, wato ya yi tufka da warwara, ko kuma ya yi amai ya lashe, in ji Bahaushe. Shine mutum ya faɗa abu da kansa kuma ya warware zai koma. Ta yaya za mutum ya kwatanta iyali da mahaifiya kuma ya koma zuwa gare ta? To shi yasa aka ce thumma ya'uduna lima qalu, sannan kuma sai ya koma zuwa ga abin da ya riga ya faɗa, bi ma'ana yana buƙata ya warware. Fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa. To a nan fatahariru raqaba zai yanta, fatahariru raqaba akwai yanta baiwa, wato za a samu wuyan baiwa a yanta, min qabli, gabanin, ayyata masa, su shafi juna su biyun nan, gabanin wata mu'amala da shiga tsakani, dole sai har ya yanta baiwa din. Shine sharaɗin, dole sai ya yanta sai a yi wannan. To a lokacin da aka saukar da aya din, sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya gaya mata: qad anzalallahu azza wa jalla fiki wa fi sahibiki qur'anan. Allah ya saukar a cikinki da al'amarin sahibinki qur'ani, wato mijinki. Na'am. Bayan nan kuma me ke faruwa? Sai Annabi ya ce: murihi falyu'tik raqabatan, ki je ki umurce shi da ya yanta baiwa. Sai ta ce manzon Allah, ina wannan dattijo, kana ganin sa tsoho, ina yake da kuɗin yanta baiwa? Saboda kuɗin yanta baiwan kuɗi ne mai yawa a da. Sai ta ce ai ba bai da halin, wato ya ɓaro rikici, gashi Allah ya turo mafita, sannan kuma shi bai ma da kuɗin da zai wannan din, saboda daman ba yanta baiwa da ka, dole sai mai arziki. To kuma yanzu an zo maganan a yanta, ga dai mafita Allah ya saukar, amma ba yi da halin da zai biya kuɗi ya yanta baiwa din. Zalikum tu'adhuna bi, wannan da shi ake muku wa'azi daki bayan daki. Wallahu, Allah, bima ta'amaluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun, masani ne kuma mai ba da labari akan abin da kuke aikatawa. All praise and thanks are due to Allah. We praise Him, we seek His help, and we beg for His forgiveness. We seek Allah's refuge from our evil deeds. Whomever Allah guides cannot be led astray.
And whomever is led astray shall find none other than to guide him. I bear witness that none has the right to be worshipped but Allah alone, who has no partner, and I bear witness that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his slave and messenger. This is our second lesson in the chapter 58 of the Quran, that is Surah Al-Mujadila, which we started yesterday in this Masjid of An-Nur, Wuse 2, Abuja. We begin by supplicating to Allah subhanahu wa ta'ala as we converge here for the tafsir. May He subhanahu wa ta'ala convert us once again in Jannatul Firdaus. May He subhanahu wa ta'ala give us the ability to read rightly, explain rightly, and may He subhanahu wa ta'ala give us the ability to implement what we are learning from the Quran. Yesterday we introduced the chapter and the reason why some verses, particularly the beginning verses of the chapter, were revealed. Based on our explanation yesterday, the verses were revealed in order to clarify what happened between Khawla bint Tha'laba al-Ansariya, may Allah be pleased with her, with her husband by name Aus bunu As-Samit, may Allah be pleased with him as well. A situation that happened, her husband came to her and she raised an issue, a particular issue with him, just to discuss. And he was angry with that, and he said to her, "Anti alayya ka dhahari ummi, you are to me as my mother's back," meaning that he was trying to compare his wife to his mother. If that happened in Jahiliyyah, if it happens in Jahiliyyah, it is an automatic divorce, meaning that if one says that in Jahiliyyah, he divorces his wife automatically. So after making this statement, he went outside, and after a moment he came back to her, trying to have a marital relationship, and she resisted. He tried to compel her to do that, and she said that I resisted. Why? He was an old man and I was young. Because of that, he couldn't overcome me, and I resisted. And she said that I went to our neighbors and I borrowed their cloth, and I went to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and complained to him about the difficulty of staying with Aus bin As-Samit, may Allah be pleased with him, because of his bad temper. She was telling our Prophet sallallahu alaihi wasallam what he had been doing to her from A to Z, explaining clearly that this is what I have been going by staying with him. This is what I have been experiencing. And our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said to her, "Ya Khawla, O Khawla, Ibnu Ammiki Shaykhun Kabir, your cousin is an old man. Fattaqillah fi, keep your duty to Allah by staying with him." And she said to him, "But he told me that anti alayya ka dhahari ummi, you are to me as my mother's back." And that statement, based on their knowledge of Jahiliyyah, it makes any marriage null and void. And because of this, she complained to the Prophet sallallahu alaihi wasallam about the implication of what he uttered. So finally, Prophet couldn't find a solution to her. As we all know, the Quran describes our Prophet by saying, "La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Prophet will never make any statement except if a revelation comes to him from Allah subhanahu wa ta'ala. So at that time, he couldn't find a solution. And she appealed her case to Allah subhanahu wa ta'ala. She supplicated to Allah subhanahu wa ta'ala to intervene by saying, "Oh Allah, you have seen my situation, the difficulty I have been going through by staying with this man. And look at the statement he made with regards to our marriage by saying, 'Anti alayya ka dhahari ummi.'" Immediately, Allah subhanahu wa ta'ala sent Angel Jibril with some verses. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Certainly, Allah heard قول التي تجادلك في زوجها, the speech, the statement of that woman that argues with you, that pleads with you with regards to her husband, وَتَشْتَكِي إِلَى اللَّهِ, and she complains to Allah subhanahu wa ta'ala directly. When she couldn't find a solution with the Prophet, she complained to Allah, and Allah subhanahu wa ta'ala intervened by sending a message, a revelation through Angel Jibril to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, explaining clearly the way out from that critical situation she found herself in. So what happened? Allah says, وَتَشْتَكِي إِلَى اللَّهِ وَاللَّهُ يَسْمَعُ تَحَاوُرَكُمَا. Allah subhanahu wa ta'ala hears your dialogue with her, your dispute with her. Inna Allah, verily Allah, Sami'un, is all hearer, Basirun, and all seer. Bima'ana Allah is all hearing and all seeing. Whatever we say, Allah hears it. Whatever we do, Allah subhanahu wa ta'ala sees it. And the Quran explains clearly that وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِنْكُمْ مِنْ نِسَائِهِمْ, those who make their marriage unlawful by comparing their wives with their mothers. مَا هُنَّ أُمَّهَاتِهِمْ, they are not their mothers. Their wives can never be their mothers. In ummahatuhum illa allai waladnahum. None will be their mothers except those who gave birth to them. Except those who gave birth to them will only be their mothers. Meaning that if you change the name or the position or status of your wife by comparing her with your mother, she will never be your mother. And at the same time, if one mistakenly compares his mother with his wife by saying that his mother is his wife, she will never be his wife. Why? Because Islam is after about the real situation, not the names we are attaching to whatever we intend to do ignorantly or sentimentally. وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ وَزُورًا. They are doing nothing but saying munkaran min al-qawl, ill word, wazura, and at the same time falsehood. They are saying nothing but an ill word and a falsehood, meaning they are doing nothing but only stating and uttering an objectionable speech and falsehood again. Wa inna Allaha, and verily Allah, la'afuwun, is oft pardoning, ghafurun, and oft forgiven. Then the Quran says, وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِن نِسَائِهِمْ, those who make their marriage null and void by comparing their wives with their mothers. ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا قَالُوا, then they intend to go back to what they have said, meaning they intend to continue having a marital relationship with their wives after making that pronouncement, that statement. فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مِّن قَبْلِ أَن يَتَمَاسَّا. فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ, they are to free a slave. They are to free a slave, meaning they need to sacrifice a slave. They need to take their money, buy a slave and free him or her. Min qabli an yatamassa, before they touch each other. Before they touch each other through marital relationship. Dhalikum tu'adhuna bi. This is what you have been admonished with. This is what Quran reminds you with. Wallahu, Allah bima ta'maluna khabir, is aware of whatever you do. Whatever we do on this cosmos, Allah subhanahu wa ta'ala knows about it. Allah is very much aware of all our utterances, all our actions and our inactions. And they are being recorded for or against us, and on the day of Qiyamah, they will be displayed before us. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa man dalla fa innama yadhillu alayha, wa la taziru waziratun wizra ukhra, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. These verses remind us that we should try to control our utterances. Let us not forget a very popular hadith in which our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Whoever believes in Allah and on the day of Qiyamah, let him say good or else or remain silent. Whenever you intend to talk, ask yourself about what you intend to say. Is it good or otherwise? If it is good, go ahead and say it. If it is otherwise, it's better for you to remain silent.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. This is an instruction from the Quran. We are ought to abstain from saying anything that we have no knowledge over. Because inna sam'a, verily the organ of hearing, wal basara and seeing, wal af'ida and the mind we use to reflect, we use for our reflection, will be questioned on the day of Qiyamah before Allah. Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. So in Islam, we are not in any way allowed to make any statement until we know the injunctions of Allah subhanahu wa ta'ala with regards to what we intend to say or to do. This is what Sheikh Al-Akhdari teaches us in a very popular hadith of Akhdari: وَلَا يَحِلُّ لَهُ أَن يَفْعَلَ فِعْلًا حَتَّى يَعْلَمَ حُكْمَ اللَّهِ فِيهِ. So today, if somebody mistakenly or intentionally says to his wife, "Anti alayya kadhahari ummi," he compares his wife with his mother, immediately we need to ask him, "What do you mean?" If he means with the statement that his wife is unlawful to him, that is what he means by making that statement, then automatically she is unlawful to him until he frees a slave. And if he can't afford to do that, then he can go to the second one, which inshallah we are going to discuss in the next verse. But if somebody just, for example, says to his wife, "Anti ka ummi," he said to his wife, like, "You are like mother, my mother." According to the opinion of Ibn Uthaymin, may Allah have mercy on him, in Majmu'ul Fatawa, and the opinion has also been repeated by the Permanent Committee of Fatwa, that is Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya, volume 20, they said, if somebody says to his wife, "You are to me like my mother," we need to ask him, "What do you mean by making that statement?" If he says, My intention is only to compare her when it comes to love, care, and the rest. My wife respects me, she loves me, she takes care of me to the extent that I feel like she is my mother because of the love, care, and respect." Then in that situation, their marriage is valid and is intact as well. But if he means by comparing her with his mother is to show that she is prohibited and unlawful to him, then by implication, he must abstain from doing anything with her with regards to marriage until he partakes in one of these three things. First and foremost, to free a slave. And if he cannot afford to do that, then we can go to the second one. Abin da ke zama wajibi mutum ya yanta baiwa idan ya yi wannan magana, in ba zai iya ba, to sai na biyu, Ƙur'ani ya ce:
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Faman lam yajid, wanda bai samu ikon yin na farko ba, fasiyamu, sai azumi, shaharaini, wata 2, mutatabi'aini, masu bibiyan juna, min qabli an yatamassa, gabannin ya shafe su shafi juna. Faman lam yastati, wanda ba zai iya yin azumin ba, fa it'amu, ciyarwa, sittina, 60, miskinan, miskinai. Zalika, wannan, litu'minu billahi wa rasulihi, ana karantar da mu ne don mu yi imani da Allah da manzansa. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi, ta'alil ne, ana karantar da mu wannan don mu yi imani da Allah da manzansa, ya zama duk abin da za mu yi mun bi dokar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mun bi dokar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake a cikin hadisansa, wanda su ma hadisai din suna tabbatar da abin da Ƙur'ani ya faɗa ne. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Allah, wato waɗannan su ne boda da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa. Duk abin da muke ciki na musulunci, yi sallah, yi azumi, yi zakka, hudud na Allah ne. A cikinsu aka kewaye mu, ba a so mu fita daga wajensu. Shi yasa Qur'ani ya ce tilka hududullahi Fala ta'taduha. Waɗannan su ne iyakokin Allah da ya kishingince ku da su, kar ku yadda ku ƙetare ku fita. Akwai abin da ya haramta mana, ya haramta shirka, ya haramta ma'asiya, dukkan laifi da ya haramta kuma sai ce tilka hududullah fala taqrabuha. Waɗancan iyakokin Allah ne, su kuma kada ku kusance su. A shikenan abin da muke aikata na ibada iyaka ne da Allah ya sanya mana, haddi ne, so mu ci gaba da yin sakar mu bashi. Wanda ya haramta mana kuma iyakoki ne da ya ce kada mu yi su, kuma ya ce kar ma mu je kusa da su. Dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta ba a ma son mu je kusa da shi, balle shaidan ya yaudare mu mu aikata. Ana buƙatan mu nisance shi ne idan haka zai yiwu. Shine watilka hududullah walil kafirin, ga kafirai azabun, akwai azaba, alimun, wanda yake mai raɗaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga azaba mai raɗaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka wannan aya sai ta kawo mataki na biyu. So mataki na biyu shine faman lam yajid, wanda bai samu ikon me na farko ba. Da wannan malamai suka ce mutum babu dama ya tafi na biyu sai ba zai iya na farko ba, sannan ba dama ya bar na biyu sai ba zai iya yin na uku ba. Wannan shine ka'ida, dole a jeranta su, na farko sai na biyu sai na nawa? Na'am, sai na uku, sai an jeranta. Don ya ce faman lam yajid, wanda bai samu iko ba. Ashe sharaɗin aikata na biyu shine rashin samun ikon aikata na farko. Haka kuma sharaɗin aikata na uku, faman lam yastati, shi kuma shine sharaɗin gagara aikata na biyu sai a yi na uku. So na farko 'yan baiwa. A lokacin da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da ita, ya ce murihi falyu'tik raqabatan, ki umurce shi da ya yanta baiwa. Sai ta ce ya Rasulallah la yastati, ina zai iya yanta baiwa? Abinda muke fama da shi ba abinci a gida, mun wayi gari yanzu ka banni na zo wajen ka ba sanda na misali ne aron kaya na zo ni, wa yake magana yanta baiwa? To sai ta ce ai ba zai ta iya yin wannan ba, ba za ta iya yanta baiwa a wannan hali din ba, ba zai iya yanta baiwa a wannan hali ba. To shine sai Qur'ani sake kawo da na biyu, shine daɗin musulunci. Duk wani abun da aka sa man na doka in ba za mu iya ba sai a ba mu sauƙi. Misali salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari. Ki yi sallah a tsaye ko kai sallah a tsaye, in ba za mu iya ba saboda rashin lafiya ko tsufa sai aka ce mu zauna. In mutum ba zai iya zama ma to sai ya sallah a kwance. Kina kwance akan gado akan filon ki lafiyayye ba lafiya, kina cikin mayafinki sai ki yi sallah Allahu akbar. Ki kaddara kin yi Fatiha kin yi sura, sai ki ce Allahu akbar, kin yi ruku'i, ki yi ki subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim, sai ki ce sami Allahu liman hamida, kina mayafi ke kadai. Wannan fa shine daɗin musulunci. Inda an ce dole sai kin tsaya ba lafiya sai kin tsaya din, to kin ga aiki ya jika. Amma musulunci iya da daɗi, babu wani abin da za mu gagara face an ba mu wani alternative da in ba za mu iya kaza ba to mu je mu aikata kaza, in ba za mu iya kaza ba to mu je mu yi kaza. Yanzu ga laifin da yayi, an ce yanta baiwa, ta ce ba zai iya ba, sai aka ce faman lam yajid, wanda bai samu kuɗin ba, wanda bai da kuɗin da zai iya sayan baiwa ya yanta, fasiyamu sai yayi azumi shaharaini, shaharun wata ɗaya, shaharan wata biyu. Shaharain ya zama nan ya zo bin nasaba ne, sai ya zama tunda tasniya ne sai a canja alifin zuwa ya. Fasiyamu shaharaini, sai yayi azumin wata biyu, saboda tasniya musanna yunsabu wa yujarru bi ish bil ya wa yunsabu bil a wa yurfa bil alif. In aka sa alifun to shine ya zama rufu'a, shaharan, rajulan, masjidan. In za a sa kisira a masa jarri ko a sa nasaba sai a ce shaharain, masjidain, rajulain. Mafhum? Tayyib. Don haka faman lam yajid, wanda ba zai iya yanta baiwa ba, fasiyamu azumin shaharaini wata biyu, mutatabi'aini da ke manne da juna. Wato kenan ba dama ya ce bari ne wata ɗaya sai na huta na ƙara wata ɗaya, a'a, wannan mutatabi'ain dole sai suna manne da juna. A wajen yin azumin akwai siffa biyu. Idan mutum ya ce misali zai azumin a Almuharram, sai ya fara ɗaya ga Almuharram, ana zuwa ƙarshen Almuharram da ta yi kwana 29 sai ta ƙare, sai aka ce gobe 1 ga Safar, to yayi. Ko da 29 days aka yi kwana 29, da aka yi Safar sai ya ƙare a kwana 29, to kin ga azumi nawa kenan? 58, shi kenan ya wata biyu. Amma in mutum ya datsi tsakiyan wata kuma idan zai azumin, to sai ya cika kwana 30.
To anan kenan wanda ya fara tsakiyan wata ba farkon wata ba, to ba zai irgen ya ce 29 days ba, kwana 29. Dole sai ya yi kwana 30 ya ƙara 30, don daman bai fara a farkon wata ba, bare a ga watan ta yi 29 ko 30 ta yi. So da haka in ana azumi na kafara irin wannan, in mutum ya fara a farkon wata, to akwai tsammanin in wata ta ƙare a kwana 29 ya gama wata ɗaya. In wata biyu suka yi kwana 58 ya gama. In ɗaya ta yi 29, ɗaya kuma ta yi 30, ya yi 59. Amma wanda ya datsi tsakiyan wata bai fara da farkon wata ba, to wannan kawai zai irga kwana 60 ne a jere sai ya yi. To yasa aka ce mutatabi'aini, zai azumin wata biyu min qabali, gabanin ayyata masa, su shafi juna dalilin zamantakewa na aure. Wannan shine mataki na biyu. Sai annabi ya ce to murhu murihi falyasum shahrayn mutatabi'ain, ki je ki umurce shi ki ce yayi azumin wata biyu a jere. Sai ta ce la yastati, manzon Allah ba zai iya ba. Wannan dattijo ya ake fama da shi, da safe sai an yi kunu an bashi an yi kaza, ina za a yi magana azumin wata biyu? Saboda ai matasa ake tsammanin su yi azumi da yawa su jure, amma tsofi ai ba sa iya yi. Shi yasa wani lokaci akwai ƙarancin tausayi idan kika duba azumin da muke sa kakannin mu ke wai azumin tsofi. Shi yasa tsoho a sa wata 3 ya azumci Rajab ya yi shi a ban ya Ramadan, sai ki ga yayi doro. Wa ya sa shi? Musulunci tsoho fa cewa aka in ba zai iya bai huta. Ba a shari'ar da ta ce shari'ar musulunci akwai daɗi. Tsofi ga wa'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Tsoho na ciki, idan ba zai iya ba da safe sai a bari dattijo ya tsufa shekararsa 90 yana cikin ɗan ɗakinsa, da safe kamar ƙarfe 9 a haɗa kunu da ƙosai lafiyayye a kaimar sai ya yi suhur. Bayan azahar a haɗa abinci a kai masa, a ƙara kai kunu lafiyayye, a zo a same shi a ce kaka, ya ce na mace ga abin buɗe baki, ya ce yauwa lokaci yayi ko a ce bismillah yayi kaka, Allah ya albarka, ya buɗe bakinsa. In kun tashi shan ruwa kuma ku ƙara ku ce to baba kaka ga abincin dare kuma an kawo maka. Shikenan an zauna lafiya da shi. Amma ba zai yi ya tsufa ya haifi mahaifinki ko mahaifinsa ko mahaifinta ba, kuma ya zo ya tsufa sannan kuma ɗora masa azumin wata 3. Waye ce a masa haka? An tausaya masa? Mu duba littafin Saiful Qati' lin Naza. Wannan dan abubuwa ne da muke cutar da kakanninmu da bai da asali. A musulunci babu wani azumi, asalinsa a jahiliya ake yi. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu kana yadribu sawamahu, in ya ga mutum na azumin sanda yake ɗauka ya dake su, yace wai sa ku abin da ake a jahiliya, wai ce ku yi? A jahiliya ne ba a tausayin tsoho, amma mu ai muna tausaya musu. Ai tsoho shikenan sai ku koya mar azumi na dabara. Buɗe sahur ɗinsa ƙarfe 9 na safe, buɗe bakinsa ƙarfe 1 zuwa 2, sannan kuma ɗan abincin dare da ake taɓa na wajen magariba, in ma bai bacci da ruwa can ku ce ga wani ƙari kamar ƙarfe 9 dare, a ce ga kuma ɗan abu an ɗan gasa nama ko za ka taɓa. In yana da haƙorin tauna bismillah, bai da shi ya tsotsa, idan ya gaji ya cire yar, ba shi kenan ba. Akalla dai ba a haramta masa ba aiko. So shi yasa sai aka ce to in ba zai iya bai azumin wata 2, sai ta ce ba zai iya ba. Ta ce wa yake maganan dattijo irin wannan shehun kabir yi wata 2, ina Aus bin Samit zai iya? Ba zai iya ba. Faman lam yastati, sai Allah hake saukar da cewa wanda ba zai iya bai da ikon da zai yi, fa it'amu, sai ya ciyar sittina 60 miskinai, miskinai guda 60. Yanzu an kana uku, in ba zai iya wannan ba sai a ciyar da miskinai guda 3. Sai annabi ya ce to ki je ki ce ya ciyar da miskinai 60. Sai ta yi murmushi ta ce ina Aus bin Samit, ina zai iya, ina zai iya ciyar da 60 abin nan miskinai 60 a shi din kuwa ya ci miskinai 60, ai ba zai iya ba. Annabi ya ce to haka na yana bukatan taimako kenan. Annabi sai ya ce to ba dama, baran kawo masa babban kwando na dibino. Annabi ya tashi ya je nemo kwandon dibino, sai ya ce to ki karɓa, sai a raba wa 60 miskinai guda 60 a matsayin abincinsu. Idan aka yi wannan keki a matsayinsa tun da ya tsufa, shikenan sai ku je ko aurenku insha Allah ta'ala iya nan garau a leda, sai a koma a ci gaba da aure. In abu ya faru haka ake, sai a gyara, sai Jamilu ya koma ya zauna da Jamila, babu matsala a ciki. Ko dan Juma da dan Jumai ko da yar Jummai kai. So wannan shine ka'ida. Sai annabi ya ba da wannan dibino din, sai aka je aka raba. Ka'ida idan za a ba wa miskinai din a shari'a, son samu cikin magana mafi inganci na malamai, ana iya ba wa kowane miskini ɗaya muddun nabi ɗaya. Mun san muddun nabi ɗaya ko? Shine ɗan ƙaramin kwanan awu da muke zakkan fidda kai da shi, zakatul fitr ƙarshen Ramadan.
Kowanne a bashi ɗaya. A fahimta daga cikin fuqaha rahmatullahi alaihim suka ce in abincin ɗanye ne, ya dace shi miskinin a ɗan bashi ɗan kuɗin da zai ɗan sai ɗan man gyaɗa da yaji ya dafa. Shi yasa kowane miskini sai a nemi ɗan wani abu da za a ɗora a kai, a ce to wannan yanzu ɗan miskinin ai ba zai a bashi haka ba, to kowane miskini a ɗora masa ₦200 a kayi, wanda dai zai samu ya ɗan sai ɗan tumatir da ɗan attaruhu da ɗan manja haka da ɗan gishiri sai ya dafa. To sai a ce to ga muddin nabi, ga kuma ɗan ƙarin 200. In kuma abincin da kawai yake wai rabo rababbe, in ji Bahaushe, rabo rababbe ko wai nama daga sama gashashe. To in ya zama kawai ready made ne, kawai ci za a yi, kaman ai dibino, akwai bukatan dafa shi? To nan ba buƙata. In kaman dibino ne, to ba sai an ƙara wani abu a kai ba. A wajen aunawa kuma, in ba muddun nabi, ana iya ba da sa'i 15. Dukkan sa'i ɗaya muddun nabi 4 ne. So kin ga in aka ce sa'i 15 sai aka yi shi sau huɗu, ya zama nawa? Ya ba da 60 ɗin kenan. Tunda dukkan sa'i ɗaya muddun nabi nawa ne? 4. In ku ba wannan ba, to sai a auna lita. Lita ya fi sauƙi da a ce nauyi, saboda lita yana da alaƙa da me? Da faɗin wuri. In nauyi ne, wani abincin ya fi wani nauyi, to sai a ce lita. Malamai suka ce dukkan sa'i ɗaya yana ba da lita 3 ne, lita 3. Sun kika ɗauki kaman galan mai cin lita 6, to wannan sa'i 2 ne. Dukkan lita ɗaya yana iya ba da 0.75 lita. To wannan shine muddun nabi ɗaya. Duk muddun nabi ɗaya iya dare da 0.75 lita ne. In aka tara muddun nabi huɗu, sai ba da ainihin 3 liters. So in aka yi 3 ɗin nan kuma by 15, zai ba da nawa? Zai ba da 60 na me? Each one sai zama 0.675, 0.75. To wannan shine ka'ida. In abu ne za a auna, to sai aiki da lita. Sai a ce to duk lita kaza, 0.75 lita, to azumi ɗaya. Lita 3, azumi nawa? Huɗu. Mafhum? Tayyib. Sai fiyayyen halitta ya ba da wannan dibino, kwandon dibino, sai suka je suka yi sadaka da shi, kuma sai aka koma gida aka ci gaba da soyewa tsakanin radiyallahu anhu da radiyallahu anha. Shikenan auren su ya gyaru. Zalika litu'minu billahi wa rasuli. Wannan an saukar ne don ku yi imani da Allah da manzansa. Saboda mai dalili shine don ku gyara auren ku. Biyan wannan matakai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, to imani ne da Allah da kuma imani da manzon Allah. Shi saboda haka imani yake, bin Allah da bin annabinsa shine imani. Innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'ana wa ulaika humul muflihun. Abun sani kadai, maganar muminai maza da muminai mata, idza du'u ila Allah, idan aka gayyace su zuwa ga Allah da manzansa, ay yaqulu, sai su ce sami'ina, mun ji, wa ata'ana, mun yi biyayya. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Dukkan abin da ya faru aka ce mana Allah ya ce, annabi ya ce, mu yi kara. Ko gejin imanin bai kai mu yi take ba, to mu aikata. Daga an ce Allah ya ce, annabi ya ce, kada zo muna da zaɓi. Kar a ce Allah ya ce nake ce to ni fa, amma fa abin da nake gani ba fa amma. In dai Allah ya ce kawai, sai mu ce Allah ba mu ikon aikatawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sai mu ce Allah ka ba mu ikon aikata, amma kar mu tsaya muna jayayya. Dukkan hukuncin Allah da annabinsa, mai imani baya jayayya a cikinsa. Shi yasa duk abin da aka ce mu yi, a'a, mu sanya hijabi na shari'a ne, ga yadda ake aure a musulunci, ga yadda sunna ta karantar da walima, ba zaɓi, kawai sai mu bi. Duk abin da ya shafi wani Mother's Night, a'a, Bachelor's Eve, wani bonfire, wani picking, wani kaza, duk waɗannan wani abu ne na asatirul awwalina, wanda ke da kanki da kika kina da yaƙinin babu lada, kina da yaƙini akai, daga nan kuma kin san an yi asara. In kuma aka je aka yi sabon Allah, aka yi koyi da abin da Allah bai da shi ba, kuma an kwashi zunubi. Dan aure ibada ne. Inda ba ibada ba ne, kina so ki yi bonfire, ki yi Mother's Eve, su Bachelor's Eve ne, su Mother's Night, su kaza da kaza, da aka tashi auren tun farko kada a zo masallaci, kuma kar a nemi liman yayi, kuma ba sai an ba da sadaki da wali da wakili ba, sai ku je can wajen picnic.
A can sai a zauna a haɗa ɗaura auren, a samu nigogi su zo tukunna su ga yadda za su yi. Wani niga ya tafa tukunna a ramma ka hannunka, in ya tafa sai ce mun ɗaura musu aure, shikenan. To amma in kika yadda kika ce a kira aramma, aramma ya zo ya zauna tukunna da rawaninsa da dogon gemu, yana to mu kawo salatin Annabi Muhammad, ko yana khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu, ina waliyinta, ina wakilin, an ba da sadaki ko ba a bayar ba, yana jan ayoyin aure, yana ba an cutar da mu. Tun farko idan ba za a bi tsarin sunna a musuluncin ba, to auren ma shikenan, sai a haƙura da yadda musuluncin ya ce. Ai ba abin da musulunci bai so kamar mu riƙa zaɓen abubuwa na son rai, wannan mun yadda, wannan ba mu yadda ba, wannan mun yadda, wannan ba mu yadda ba. Haka ake addini ba. In za mu yi addini da wanda ya mana daɗi da wanda bai daɗi ba, sai mu bi su, shine imani. Duk abin da Allah ya hukunci, annabin sai hukunci, kawai mu ce sami'ina wa ata'ana. Akwai labarin wata yarinya budurwa da aka yi a zamanin sahabbai radiyallahu anha. An yi wani sahabi da yake zamimul khilqa, Julaibib sunansa. Julaibib matashi ne mai imani da ƙarfin imani, amma kuma Allah subhanahu wata'ala bai masa kyakkyawar halitta ba. Sai zama yadda ake cewa mutum wada, ɗan gajere ne, gajartan ma ya yi yawa, da hatta a cikin sahabbai ana describe a ce zamimul khilqa. Duk kawaicin sahabbai ya tabbata a cikin tarihi sai gan ce zamimul khilqa ne. Wato halittarsa akwai imani, imanin ya kai peak, ya kai geji, amma a yanayin halitta Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi, bai bashi halitta kyakkyawa ta mutane da yake bawa ba. Sai waye gari duk inda ya je neman aure, yan mata su ce kai, wannan bai yi ba a cikin matan sahabbai, kai kai kai, wannan ina. Ya zai samu manzon Allah yake cewa ya rasulullah, ya manzon Allah, alaysa man amana billah wa saddaqa bi yadkhulul janna? Annabi, ba wanda ya imani da Allah ya gaskata saƙonka ne yake shiga aljanna ba? Yace, annabi ya ce haka ne mana, haka ne. Yace to fa ma balu ashabik, me yake faruwa ga matan sahabbanka ne? Annabi ya ce me faru? Yace na je auren su sun ki aure na, na yi na yi, kowace sai da ce a'a, kowace wadda sai mun fara taɗi sai a ce mata a'a, ita ma sai a hura mata kunne sai da ce ta fasa. Annabi, ni abin ya dame ni. Annabi ya ce haka ne? Eh. Annabi ya san imaninsa, sai tura shi ya ce idhab ila baiti fulan, je ka gidan wane, wa qul inna Rasulallah yatlubu ibnatahu, ka je gidansa ka ce manzon Allah yana neman auren yarsa wa kai din kenan. Ya je gidan wane, fatara baba ala sahibil bait, ya kwankwasa ƙofa akan mai gida. Mai gida ya fito, ya kalle shi, ya ce manzon Allah ya turo ne. Ya ce me? Ya ce manzon Allah ne yake neman auren yarku. Sai uban ya fara alhamdulillah, mallana bi ghairi rasulillah, ayyu nasabin nuridu ghaira hadha nasab, alhamdulillah, ai abu yayi. To akwai auren da ya wuce a ce manzon Allah na neman auren yarka? Ai muka alhamdulillah, yau abu yayi, abu yayi daidai. Sai ya ce amma fa ba wa kansa ba, ni fa yake sowa. Ya ce to dan dakata, bari in samu baba ta za mu dan yi shawari. To kin san abu ya canja kenan. Da yadda kika ji a magana aure an ce dan ba mu lokaci mu yi shawari, akwai magana. To shi yasa a na farko ai bai ce a yi shawari ba, amma da aka ce ni yake nema zai ce to dan ban lokaci. Ya je ya samu babarta ya fara gaya mata annabi ya turo maganan aure. A yarmu yake so? Ya ce a ba shi da kansa ba, ya turo wani mutum, amma dai gaskiya ga yanayin halittarsa. Ta ce kai kai, abin nan fa akwai abin a duba. Suna cikin kace na ce sai yar ta ji da aka zo neman auren da sai ta ji me suke faɗa. Sai ta zo sai ta ce, take tambayin su ma bi kuma me ke faruwa gare ku? Suka ce ai manzon Allah ne ya turo wane wane, ga irin yanayin halittar sai aure ki. Buɗan bakin da sai ta ce ataruddani min amri rasulillah? Yanzu har za ku tsaya kuna mai da al'amarin manzon Allah, har kuna jayayya, har kuna tunanin wai ya dace ko bai dace ba annabi ya faɗa? Ta ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ta ce baya halatta ga mumini namiji ko mace idan Allah da manzansa suka yi hukunci ya zama suna da zaɓi. Sai ta ja musu aya, duk abin da Allah ya hukunci ko annabi, kar ku tsaya kuna zaɓi a cikinsu, annabi ne wannan hukuncin. Wanda ya saba Allah da manzansa hakika bata bata bayyananniya. Sai ta ce ku tura ni zuwa gare shi, ai Allah ba zai walakantar da ni ba, Allah ba zai walakantar da ni ba. To wannan fa shine imani. Ubanta yana jayayya saboda ya ga halittar, uwa tana tunani, amma yarinya ta ce a'a.
Wanda ita ya dace ma ta ki, saboda an fi samun matsalar da 'yan matan su ce a'a, wannan bai musu ba. Amma ita a nan ta ce tun da annabi ne, ba ta ga mijin ba, ta ce ta amince, ba ta gan shi ba, da aka ce fa ga halittar, ta ce to annabi ya riga ya hukunci, in dai annabi hukunci ai magana ta gare. To wannan fa shine addini. Ba wai mu riƙa zaɓen wasu abubuwa da muka so mu yi ba wanda ba mu so mu bari. Rashin bin Allah da annabi a cikin aure yake kore albarkan aure. Mafiya yawan auren da za a yi, a yi ta bidi'o'i, a yi ta sabon Allah, a yi ta kashe kuɗi na fitan hankali, a riƙa wake-wake maza da mata, har ma a ji a yi ta sabon Allah tsakanin samari da 'yan mata dalilin auren. Yawanci wannan auren bai cika albarka ba. Ana yi za ki ga wata ɗaya biyu an fara saɓani. A'a, sun yi saɓani, bata sani ba, ya ajiye hularsa kan kujera ta zauna a kai, ya zo yaron kwashe ta, wallahi yau kwana uku kanta na ciwo. Haka ake yi. A'a, bata iya dafa indomi ba, shi kuma ya ce sai an dafa. A'a, ta ce kaza da kaza. Wannan haka zaki ji ana ta yi. Sai shiga ƙananan abubuwa da ba su ta kara sun karya ba a kansu ake magana. A'a, ga wata ta mata text message yana bacci, text din yayi ƙara ya tashe shi a bacci, ya tashi yana faɗa, ita kuma ta tamka masa. Irin wanda na za ki ji ƙanana. A ta ya shiga ban ɗaki ya zo ya ga wayansa a hannunta, waya ce ta ɗauka, tana neman sirrinsa ta gani ne. Sai shiga abubuwan da bai taka kara karya ba su ne fitintunan. Gabannin a shekara ɗaya duk wani alkali a cikin yan uwa auren ya ishe shi. Shi ya yi shari'a ce yanzu ya isa ku tafi wajen wane. Saboda me? Saboda sabon Allah da aka yi, ai sunna ce ta Allah. Duk wanda wai wanda bai sharan masallaci ba zai na me? An yi na kasuwa ya ci riba, na gidan giya zai yi. Ai wanda ai kasuwanci halal ne. Ai wanda bai sharan masallaci ba zai sharan gidan giya tabbas. Wanda ya share kasuwa ai ya ci riba, sharan kasuwa halal ne. Amma asara ai shine aje ai sharan gidan giya, shine an yi asara. Wannan ka'ida ne a musulunci, mu sani cewa duk abin da za mu yi mu bi Allah, mu bi annabinsa. Din Allah ba mu rufin asiri, muna da abin da za mu iya yin biki, ba daidai ba ne mu je mu kashe kuɗin a sabon Allah. Mu kyautata walima da za a yi, mu mutunta, a ware darasi a karantar da mata, a ba su abinci mai kyau su ci. Maza su je su shirya walima, a dafa abinci mai kyau a ba su su ci, ko an yi wa'azi ko ba a yi ba, babu laifi. Amma dai a dafa abinci da sunan abincin walima a ci a cikin mutunci, abinci mai daraja. Ba wai a ce a picnic, a Mother's Night, Bachelor's Eve, za a je a yi kayan abinci kala kala, an yi shawarma, an zo an yi cake kala daban-daban, tsari iri kala kaza da kaza, an kawo ice cream, an kawo kaza. Walima kuma sai a samu wata shinkafa yar gida da manja da daddawa, a dafa ta dafa duka, sai a zo a baza mutane a tire, wai an zo yin walima. Ba jama'a, shi saboda ɗabi'ar mu wai abu na Allah sai a walakanta shi, ba haka ake ba? Sai ka je wajen walima kaga an gama bikin, har zani ake bayarwa sobeniya, an yi abubuwa kala-kala da shadda. In aka zo walima sai ki ga abincin ana kashi a tire, shi kansa yana wani tiriri, ki riƙa ga daddawa wata da idonta da ranta a ciki, wai an dafa abincin walima, wai dafa duka ne, wai shi tsarin abu na Allah na walakanci ne. Allah ya rufa mana asiri. To wannan shine dalilin yadda aka gyara auren Aus bunu As-Samit radiyallahu anhu da gimbiyarsa radiyallahu anha Khawla bintu Tha'laba al-Ansariya radiyallahu anha. Wannan shine yadda aka gyara aure tsakaninsu da matakai. To ko a yanzu miji ya kuskure ya haramta wa kansa iyalinsa, musamman ta ɓangaren kwatanta ta da mamarsa, to zai mu ce yanzu ba za ka je kusa da ita ba sai ka yanta baiwa. Babu baiwa, eh, to za ka yi azumin kwana 60 ko wata 2. Duk wannan a lokacin da yake azumin babu dama ya je kusa da ita. In ba zai iya wannan ba kuma sai a ce to yanzu sai ka ciyar da miskinai guda 60. Idan ya ciyar da miskinai guda 60 sai a ce to alhamdulillah yanzu abu yayi. To duk wanda ya wannan gaban an ce faɗa ma ba zai faɗa ba. Ko a kuskure aka ce a kwatanta zai ce yanzu ba kwatance ya isa. Ta ya zai kwatanta? Duk wanda ya azumi 60 ba zai ƙara yin wannan kwatancen ba. Shi zai ce ma fa yanzu shi fa yanzu ya daina kwatance a rayuwarsa, ko ma me ba kwatance. Shi yasa daɗin musulunci kenan, in za a bi za ki ga al'amura sun gyaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. What we discuss in this verse, Allah subhanahu wa ta'ala explains to us about what happened between Aus bin Samit, may Allah be pleased with him, with his wife, Khawla bint Tha'laba al-Ansariya, may Allah be pleased with her as well. At that time, when she complained to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he couldn't find a solution for her, and she appealed her case to Allah subhanahu wa ta'ala by supplicating to him. Then Allah subhanahu wa ta'ala revealed the following verses to clarify the best way for them to amend Their marriage and make it valid as well. First and foremost is fatahariru raqaba, to free a slave. When this verse was revealed, our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam said to Khawla bint Tha'laba, "Murihi falyu'tiq raqaba, go and command your husband to free a slave." Then she said, "La yastati, he can't afford to do that." Then the Prophet sallallahu alaihi wasallam said to her, "Faman lam yajid, if he can't afford to do that, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, he should fast for 2 consecutive months, meaning for 2 months consecutively. Min qabli an yatamassa, before they touch each other, before they engage each other in any marital relationship." Looking at Aus bin Samit was an old man. Because of this, his wife Khawla bint Tha'laba al-Ansariya radiyallahu anha said to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he can't afford that, Ya Rasulullah. He's an old man. How can you expect him to fast for 2 consecutive months? Then the Prophet sallallahu alaihi wasallam gave them another alternative, which happens to be the third and the last one, by saying, فَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ, if he cannot afford to do that, فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينًا. Whoever cannot afford to do that, meaning to fast for 2 months consecutively, فَإِطْعَامُ is to feed sittina miskina, 60 poor people, or 60 poor persons, or 60 indigent people. This is the third and the last alternative. Meaning that if one cannot afford to free a slave, then he can go to the second one. Meaning to fast for 2 months consecutively. Are you following? And if he cannot afford to do that, then he can go to the third one, meaning to do what? To feed 60 indigent persons. That is فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينًا, meaning to give a unit of Muddun Nabi to each and every indigent person. Muddun Nabi is equivalent to 0.75 liter. Or he can give 15 Sa'un Nabi. Are you following? Meaning 15 sa. 1 sa is equated to 3 liters. So if you multiply 3 by, or if you divide 3 by 4, it gives you 0.75. Meaning each indigent person should be given 1 Muddun Nabi, which is equivalent to 0.75 liter. And if he sacrifices this 1 sa'i, then that should be given to 4 indigent people, 4 indigent persons. Are you following? That is فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينًا. ذَلِكَ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ. This is for you to believe in Allah and His Messenger. Meaning that whenever we have a problem at our disposal, what we are urged to do is to look into the Quran critically and see what Allah subhanahu wa ta'ala directs Muslims to do. Look into the traditions of our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to see what he teaches Muslims to do. Meaning that litu'minu billahi wa rasulihi, meaning to be obedient to Allah and His Messenger. Whatever happens with regards to our marriage, with regards to our relationship, we should read the Quran and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to see the injunctions of Allah subhanahu wa ta'ala. That is the actual meaning of litu'minu billahi wa rasulihi. This is for you to believe in Allah and to believe in His Messenger. Whoever believes in Allah, he believes in the Messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. So if you are obedient to Allah's Messenger, by implication you are obedient to Allah subhanahu wa ta'ala, because it is He, Allah subhanahu wa ta'ala, who sent His Messenger to all of us, and He directed us to obey Him. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula Wa ulil amri minkum. And in so many verses, the glorious Quran draws our attention to that. Whatever happens to us, the first thing we are supposed to do is to read the Quran and read the teachings of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If we find the solution, we can take it and implement immediately. That is لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ. These are the limits set by Allah. Meaning that these stages we discuss now with you extensively, starting by explaining to us about a person or a husband who compares his wife with his mother by saying, "Anti alayya kadhari ummi," and he wants to stay with her and to continue having a marital relationship. Firstly, he is urged to do what? To free a slave. If he cannot afford to do that, then he can go to the second one, meaning to fast for 2 months consecutively. If he cannot afford to do that, to the third one. That is what? فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينًا. These are the limits set by Allah subhanahu wa ta'ala, meaning the upper and the lower limit. The upper limit is, firstly, don't even compare her with your mom. If you do that mistakenly or intentionally and you want to repent and to amend your marriage, the next thing you are supposed to do is to free a slave. This is another limit of Allah. If he cannot afford to do that, then the next one is to fast for 2 months consecutively. If he cannot afford to do that, is to feed 60 indigent persons. Tilka hududullah. These are the limits of Allah, meaning the upper and the lower limits. Try to follow the limits of Allah subhanahu wa ta'ala in whatever you do. That is why even in our marriage celebration is very important to see that we emulate the teachings of the Quran and the Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is very important. Some of the things being practiced and being performed in our marriages today, I'm sorry to say, they are not in any way better than Jahiliyatul Ula. Like the issue of bonfire. You have no justification for doing that in Islam. In our marriage, we should emulate the teachings of the Quran and Sunnah. In our marital relationship, we should emulate the teachings of the Quran and Sunnah. In our business transaction, the teachings of the Quran and Sunnah. Whatever a Muslim intends to do, he is urged to ponder into the Quran and the Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and implement whatever they say. This is how one can be a true and sincere Muslim. You cannot be a sincere and upright Muslim by following the Quran and Sunnah where they agree with your sentiment or selfish interest. Whatever the Quran says that disagrees with your sentiment or selfish interest, you reject it. That is not Islam. In Islam, we are urged to emulate the Quran and Sunnah in what pleases us and what doesn't please us. In any situation, we are urged to emulate, not only to make the Quran to be answerable to you. We are to obey the Quran, not to make the Quran to obey us. If we are to obey the Quran and Sunnah, then whatever they urge us to do, we have to do it. But a situation where you feel like you only emulate the Quran where it agrees with your sentiment, then that is not Islam. It's not real Islam. Real Islam is to follow the teachings of the Quran and Sunnah dogmatically. That is what we are urged to do, which is very important indeed. ذَلِكَ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ. These are the limits set by Allah subhanahu wa ta'ala. وَلِلْكَافِرِينَ, and for the disbelievers, عَذَابٌ أَلِيمٌ, they have a painful punishment. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us aright. May He give us the ability to emulate the teachings of the glorious Quran and the Sunnah of Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan za mu dakata saboda yanayi na lokaci, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala idan ya kai mu ranar Asabar za mu ci gaba da karatu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.